Mutane da yawa suna tambaya na ko ina case tsakanin mata da miji. So ina tabbatar muku cewa abin da na karanta a makaranta, na karanta, I'm a trained practical social worker. Ni case da nake yi kenan a Abuja, case tsakanin mata da miji. You understand? You understand? Na farko muna da ethics, muna da dokokin yadda muke case. A case namu muna da akwai confidentiality, akwai sirri tsakanin duk abin da ya gaya mana mu da kai ne, saboda me? Mu we are professional social workers. Mu professional ne, you understand? So duk abin da ka yi mana tsakanin mu da kai ne, you understand? Muna respecting clients namu idan ya zo da damuwa, ba muna kallon shi mutumin da ya zo da damuwa ba ne. Muna kallon shi mutumin da ya kawo damuwan da za mu kawo maslaha. Damuwan ya shafe mu, you understand? Ina tabbatar muku da cewa wannan shine aiki na tsakanin, apart from ina magana akan budurwa da girlfriend. No, aikina shine solving cases, provides positive suggestions tsakanin mata da miji. Ba na yin shi a social media saboda na fi so ka min magana, ka ɗauki namba na a ƙasan hotona, ka min magana private, sai muyi magana separate a WhatsApp. Ban cika yawan magana ba saboda na fi so ka min magana private. In sha Allahu sai muyi magana, sai ka gaya min root cause of the problems ɗin, in sha Allahu da yardan Allah za mu kawo maslaha. You understand? Allah sa mu dace. Thank you.